Ga wannan ma darajar ba, ina wahalarsu da suka yi maka, suka yi sacrificing, da me ka biya su? Da butulci, da wulakanci, da cin amana. Shine payment din da karya alkawari. Kai da zaka sayo wa Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso jirgin sama, wai kai ake zuwa gidansa neman mota, ba a samu motar ba, aka ɗauko ta iyalinsa. Anya ko ba za a zagaya ta titin da wane ko Goron Dutse a nemo lagatin ba? Cikin gidan baya nan aka shiga gidan iyalinsa, maimakon a ɗauko motar gwamnati da ba a same ta ba, aka ɗauko motocin da iyalansa suke shiga.
Mustapha faɗan Kwankwaso.
Mustapha ɗan mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso shi.
Abba ne kuma ya wannan abin.
A'a, to gwamnatin wace ce? An ce gwamnati ce ta turo a karɓa, waye ya turo a karɓa?
Gaskiya shi ne.
Shi turo a karɓa. Ai yanzu ba za ka kalli wannan yara na da nake yawo da su, su zo gidanka su ɗebi abu, ya turo ku? Wance ce ta turo mu. Sai kuma aka ce a wance ce kwa za ta saka, kamar yaya? Ai ta abin da ka gani ane a jihar Kano da hannun gwamna Abba a ciki. Idan ba hannu, ba wanda zai je gwamna bai sa ka kai abu ba. Ka zo kai ne gwamnan kenan, ka zo ka wakilce shi don raɗin kanka ka yi abu, ba za ta yiwu ba.
Tsaya, tsaya, hajiya. Wannan magana da kike, hajiya, kina nufin yanzu kuma abin da muka gani, muka fara gani a wannan satin da muke ciki na cire mai girma deputy gwamna, wanda ana ganin shi deputy gwamnan nan, idan ana duba cancanta ne ma na waye ya zama gwamna, shi ya kamata a ce baya ma sa'an a ce shi mai girma gwamna. Amma yau gashi wai Abba ne, ko kuma ban ce majalisa ita take so ta cire deputy gwamna. Kina nufin wannan ma da sanin shi kanshi gwamna za a yi wannan abin?
Kai dan jarida, bari in ƙarasa maka wancan sai a gangaro kan wannan.
Shi kenan, hajiya.
Kwamishinonin nan, gwamna Abu, da za ka yi adalci. To daman na san ita gwamnatin gaba ɗaya ba ta ɗauko adalci ba, bare ta dire a sauran adalci. Shekara 2 suka yi, a ƙa'ida ana rantsar da kai za a baka mota ta aiki, kuma in ka gama aikin nan za a iya a bar muku motocin nan, gwamnati ta bar muku kyauta saboda kun bautata mata, kun mata aiki. To shikenan, yanzu an je an kwato wa'annan motocin. To su kuma motocinsu da suke hawa suka dinga wahala suna aikin, gwamna Abba, kuɗin ka haya za ka dinga biya ko kuɗin taxi, ko kuma Allah za su barwa, wannan ya ka zaɓa?
Wannan da ya tambaya shi, wata shi zai amsa mana.
Ka gane su? Saboda haka wannan abin dariya ne. Wai kai da zaka sayo wa Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso jirgin sama, wai kai ake zuwa gidansa neman mota, ba a samu motar ba, aka ɗauko ta iyalinsa. Anya ko ba za a zagaya ta titin da wane ko Goron Dutse a nemo lagatin ba? Wannan abu na lafiya ne?
Hajiya, taɓo mana mai abin batun mai girma shi.
Dan jarida, bari in karasa. Su kuma sauran ba su yi maka aiki ba, ba su narka kuɗinsu a zaɓenka ba, ba su sai da ransu a zaɓenka ba. Da fasu da kai da ni ɗin nan, gwamna Abba ake haɗuwa a cewa da gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje, gwamnatin Butulawa, gwamnatin cici bakinka sai da ya saba ba ma za ka iya cewa gwamnati ba, gwamna Abba gwamnatin Butulawa, haka ke kiransu Ganduje da shi. To kuma yanzu ina zuwa, ɗan jarida. To kuma yanzu kai wannan taɓargazar da kake yi ta siyasa, gwamna Abba, yaya sunanta? Ni abin ya bani kunya. Ai ba Mustapha ba, cewa nake su da taɓofan matan nan, wallahi duk da kana cewa makiyanka ne ko muntsinan naman jikinsu suke, na ɗauka za su daraja mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso. Ka ce ana barin halar kunya. Kai in baka ga wannan ma darajar ba, ina wahalar su da suka yi maka, suka yi sacrificing, da me ka biya su? Da butulci, da wulakanci, da cin amana. Shine payment din da karya alkawari. Ka'ida ba hisabi, da dai an cuci wasu. To daɗin abin da hisabi.